Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels, wanda ni Abubakar Salihu zan gabatar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa birnin Lagos, wato ya isa jihar Lagos, inda zai kaddamar da titin jirgin ƙasa na Lagos zuwa Ibadan. Wannan titi wani ɓangare ne na aikin gwamnati na Railway Modernization Project na sabunta ɓangaren jirgin ƙasa a ƙasar nan. Tare da shugaban akwai gwamnan jihar Lagos ɗin Babajide Sanwo-Olu da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da ministan sufuri Rotimi Amaechi da ministan ayyuka Babatunde Raji Fashola da sauran manyan 'yan siyasar ƙasar nan. Shugaban zai fara isa unguwar Ebute Metta inda wato ya fara isa unguwar Ebute Metta inda tashar jirgin take, sa'an nan ya zarce zuwa tashar jiragen ruwa ta Apapa domin kaddamar da wani aiki na Integrated National Security and Waterways Protection Infrastructure ko kuma Deep Blue Project. Hukumar NBC mai kula da kafafen yada labarai a Najeriya ta buƙaci dukkanin shafukan sada zumunta da masu yada labarai ta intanet da ake aiki, wato da ke aiki a ƙasar nan, da su fara neman lasisin yada labarai. Shugaban hukumar Armstrong Idachaba shine bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jaridun ƙasar nan a ranar Alhamis. Hakan dai ya biyo bayan sanarwar gwamnatin Najeriya mai cewa shafin Twitter da sauran shafukan sada zumunta su yi rijista a matsayinsu na kafafen ko kuma kamfanonin Najeriya domin samun damar yin aiki a cikinta. Sanarwar ta ce duk kafar yada labarai mai aiki da intanet da bata nemi lasisi ba ta kaucewa ka'ida. Ministan yada labaran Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya ce dole ne shafukan irin su Facebook da Netflix su yi rijista kuma sai an ba su lasisin aiki a ƙasar. Alhaji Lai ya ce baya ga haka dole ne su amince da daina amfani da shafukan wajen ayyukan da ka iya yi wa ƙasar nan barazana. Wasu na ganin wannan mataki a matsayin shirin gwamnati na sanya idanu akan amfani da shafukan sada zumunta a Najeriya. Haramta amfani da Twitter ya janyo fushi a bisa abin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka ce wani yunƙuri ne na hana 'yan Najeriya amfani da 'yancinsu na faɗin albarkacin baki. To dangane da wannan batu, ministan yaɗa labarai Najeriya Alhaji Lai Muhammad ya ce hukumomin kamfanin Twitter sun tuntuɓi gwamnatin Najeriya domin tattaunawa akan matakin dakatar da amfani da shafin da gwamnatin ta yi. Ministan ya shaida manema labarai bayan kammala taron majalisar zattaswa a fadar shugaban ƙasa a ranar Laraba cewa kamfanin na Twitter na neman tattaunawa mai ƙarfi domin warware wannan matsala da ta kai ga dakatar da ayyukansa a Najeriya. Shugabannin gudanarwar Twitter sun tuntuɓi gwamnati a ranar Laraba, a cewar Alhaji Lai Muhammad. A ranar Juma'a gwamnatin Najeriya ta dakatar da ayyukan Twitter akan zarginsa da bayar da dama ga waɗanda ke barazana ga ɗorewar Najeriya a matsayin dunƙulalliyar ƙasa. Dakatarwar na zuwa ne bayan da kamfanin ya goge ɗaya daga cikin saƙonnin shugaban ƙasa inda wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari inda yake barazanar ɗaukar mataki akan masu da'awar ɓallewa daga Najeriya. An kuma ambato Lai Muhammad na cewa daga yanzu duk wani kamfanin kafar sadarwa sai ya yi rajista tare da bashi lasisi kafin ya fara ayyukansa a nan Najeriya. Ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta Najeriya ta janye yajin aikin gama gari da ta tsunduma. A cewar jaridar Daily Trust, ƙungiyar ta janye yajin aikin ne bayan tattaunawa da shugabannin ƙungiyar da kuma hukumar da ke sanya idanu akan al'amuran shari'a ta Najeriya NJC a ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalai mai shari'a Ibrahim Muhammad. Tun a farkon watan Afrilun shekarar nan ne ƙungiyar ta shiga yajin aiki saboda rashin aiwatar da wasu daga cikin buƙatunta da suka shafi cin gashin kai a jihohi. Hakan dai na nufin za a buɗe kotuna a Najeriya bayan shafe tsawon watanni 2 suna a rufe bayan janye yajin aikin. A nan kuma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya amince da rusa majalisar dattaswar jihar. A cewar wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Muktar Gidado, mai baiwa gwamnan shawara na musamman akan kafofin yada labarai, korar ta shafi sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata da masu ba da shawarwari. Sai dai sanarwar ta ce korar bata shafi masu ba da shawara na musamman akan harkokin tsaro da zuba jari da kafafen yada labarai ba.
Gwamnan ya bayar da umarnin cewa dukkanin kwamishinoni su miƙa ragamar ma'aikatan gudanar da ma'aikatansu ga manyan sakatarori, a yayin da babban sakataren gwamnatin da shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da sauran masu ba da shawarwari na musamman su miƙa ayyukansu ga manyan sakatarorin gwamnati a gidan gwamnatin. Gwamna Bala Muhammad ya miƙa godiyarsa ga jami'an da lamarin ya shafa tare da yi musu fatan alkhairi. Wani ɗan majalisar tarayya daga jihar Kebbi, Ibrahim Takura, ya shaida wa majalisar wakilai cewa akalla mutane 500 ne 'yan bindiga suka kashe a mazaɓarsa ta Sakaba da Danko Wasagu, a yayin da aka yi garkuwa da mutane 201 bayan raba mutane sama da 15,000 da muhallinsu. A yayin da ke bayanin halin da jihar su ta samu kanta a ciki sakamakon hare-haren 'yan bindigar, Tukura ya ce saɓanin adadin mutane 88 da 'yan sanda suka gabatar a matsayin waɗanda aka kashe a makon jiya a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Danko Wasagu, sun gano cewar adadin wanda suka mutun ya zarta 150. Jaridar Daily Trust ta ruwaito ɗan majalisar na cewa bayan hallaka mutane an kuma sace shanu kusan 5,000 da tumaki 3,000 a cikin mako guda. Ɗan majalisar ya ce waɗannan tarin 'yan bindigar da ke ɗauke da muggan makamai na bi gari-gari suna neman shanun da za su kwashe tare da kayan abinci da kuma satar mutane. Tukura ya ce 'yan bindigar sun kuma ƙona wasu gidaje a ƙauyukan da suka kai wa hari, abin da ya jefa rayuwar waɗanda suka tsira daga hare-haren cikin tashin hankali. Allah ya kyauta. Anan kuma bayan lafawar hare-hare 'yan bindiga akan hanyar Kaduna zuwa Abuja, wato bayan lafawar hare-haren 'yan bindiga akan hanyar Kaduna zuwa Abuja, 'yan bindigar sun fara tare hanyar Kaduna zuwa Zaria, inda a makon nan ma suka kashe wasu matafiya sa'an nan suka sace wasu. Hare-haren 'yan bindigar dai a wasu yankunan Kaduna ba bakon al'amari ba ne, amma kuma wannan ne karan farko da 'yan bindigar ke neman mai da babbar hanyar Kaduna zuwa Zaria tarkon mutuwa, abin da al'ummar yankin ke cewa babbar barazana ce ga arewa. Ɗaya daga cikin jagororin 'yan sa kai da ke sintiri a tsakanin kwanar Farakwai zuwa Zaria, wanda ya nemi a sa kai sunansa, ya ce al'ummar yankin na cikin matuƙar damuwa. Tuni dai kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, ya tabbatar da afkuwar lamarin, amma ya ce ana ɗaukar matakai na daƙile barazanar. Wata ƙungiyar matasa masu son ci gaban Najeriya ko National Youth Congress for Better Nigeria ta zargi gwamnatocin da suka shuɗe da jefa ƙasar nan a cikin halin da take ciki. Matasan sun yi wannan zargi ne a yayin wata ganawa da manema labarai a Kano, inda suka zargi gwamnatocin soji da na farar hula da sabbaba taɓarɓarewar al'amura, sai dai sun fi ɗora laifin akan shekaru 16 na mulkin farar hula. Shugaban ƙungiyar, Comrade Ali Wali, ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da kafa harsashin lalacewar al'amura a ƙasar nan ta fannoni da dama.
Mutane zai tattauna da su akan yadda za a durƙusar da ƙasar nan, kuma ba mu yadda ba. Ni ban yadda ba, kuma mutane ba su yadda ba, musamman matasa ba su yadda ba. Obasanjo ya amfani wannan ƙasan fiye da dukkaninmu da suke wannan gurin. Ya samu dama zaman shugaban ƙasa lokacin da yana soja.
Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa matsalar nan ta bautar da ƙananan yara na ƙaruwa matuƙa a faɗin duniya. Wani sabon rahoto ya ce adadin yaran da ake tilastawa yin aikatau ya kai miliyan 160. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce fiye da rabin yara 'yan tsakanin shekaru 5 zuwa 11 ne wannan al'amari ya shafa. Babbar darakta a UNICEF ta ce rufe makarantu da dokokin kulle da kuma rasa ayyukan yi da iyayensu suka yi ya shafi yaran matuƙa. A nan kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaron ƙasa a Amurka, Jake Sullivan, ya zargi Rasha da China da sirsasawa ƙasashe karɓar allurar rigakafinsu akan cutar corona. Ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewar ƙasashen biyu sun yi alkawarin da ba za su iya cikawa ba game da allurar rigakafin. Ya ce a ƙarshen watan da muke ciki Amurka za ta raba allurar rigakafi fiye da na Rasha ko China, wanda shine abin da ya dace a yi. Ya kuma ce duk lokacin da aka kammala komai za a ce Amurka da ƙasashen yamma masu mulkin demokuraɗiyya ne suka fi taimakawa wajen kawo ƙarshen annobar ta corona. Sai dai an riƙa sukar Amurka saboda ta ɓoye allurar rigakafinta.
Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya karɓi wayar salula ta farko wacce aka kera a cikin ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin hukumar horas da ma'aikata ta ITF. Ministan masana'antu Otunba Niyi Adebayo shine ya gabatar wa shugaba Muhammadu Buhari da wannan sabuwar wayar salula wacce aka samar, wanda ke zama gagarumin ci gaba daga ɓangaren sadarwa da aka samu a cikin gida. Adebayo ya ce wani sashi da ke kula da kayan lantarki na cibiyar horar da ma'aikatar ta ITF ne ya samar da wayar ta hanyar yin amfani da sinadaran da aka samu a cikin gida. Ministan, wanda ya bayyana farin cikinsa da wannan ci gaba da aka samu, ya kuma miƙa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗaya daga cikin sabbin wayoyin da aka kera. Akalla dai 'yan Najeriya sama da miliyan 120 ne ke amfani da wayoyin salula a cikin ƙasar nan, kuma da dama daga cikinsu na amfani da wayoyi sama da guda ɗaya a lokaci ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana matuƙar farin cikinsa da samar da wayar, inda ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da baiwa matasa da hukumomi goyon baya da suke buƙata domin samar da ci gaba a cikin ƙasa. El Salvador ta zama ƙasa ta farko a duniya wacce ta mayar da Bitcoin kuɗinta na hada-hada. Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da buƙatar shugaba Nayib Bukele na mayar da kuɗin crypto zuwa kuɗin ƙasar. Shugaban ya ce gwamnatinsa ta kafa tarihi kuma matakin zai sauƙaƙa wa 'yan El Salvador da ke zama a ƙasashen waje wurin aiko da kuɗi gida. Bitcoin zai zama kuɗin ƙasar tare da dalar Amurka nan da kwanaki 90. Wannan sabuwar dokar na nufin dole ne duk wata sana'a ta amshi Bitcoin a matsayin kuɗi, sai dai idan ba ta da fasahar da ake buƙata a aika mata kuɗin ta intanet. Haka kuma ya ce matakin zai buɗawa kaso 70 cikin 100 na al'ummar ƙasar damar yin hada-hadar kasuwanci ko da ba su da asusun banki. Tattalin arzikin El Salvador ya dogara ne akan yawan aika kuɗaɗe da ake yi daga ƙasashen waje, wanda ya ƙunshi kusan kaso 20 cikin 100 na gaba ɗaya kuɗin da ke shiga ƙasar. To daga ƙetare kuma, Firaministan farar hula a Mali, Choguel Kokalla Maiga, ya ce zai kafa sabuwar gwamnati a ranar 13 ga watan Yuni bayan tattaunawa da jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula. Firaministan ya yi magana da tashar rediyo ta RFI a ranar 8 ga watan Yuni bayan tattaunawa da wata tawaga daga ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, da ke ziyara a ƙasar. Ana dai sa rai sabbin hukumomin Mali masu sa ido a kan kafa gwamnatin za su shirya zaɓe zuwa watan Fabrairun shekarar 2022, a yayin da suke fatan mayar da mulkin ƙasar zuwa na farar hula. Maiga ya yi alkawarin cewa cikin makonni 6 za a miƙa tsarin zaɓen da jadawali ga majalisar kafa sabuwar gwamnati. Shugaba Joe Biden ya sha alwashin sake gina ƙawance da ƙasashen duniya da ke mutunta mulkin dimokuraɗiyya da kuma yakar gwamnatocin kama karya a ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasar waje tun bayan rantsar da shi da aka yi a matsayin shugaban Amurka. Jim kaɗan bayan isarsa Birtaniya domin halartar taron ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya, ko G7, shugaba Biden ya shaidawa dakarun Amurka da ke ciki da Wato da ke cike da farin ciki cewa waɗanda suke tunanin zamanin demokuraɗiyya ya shuɗe sun tafka kuskure. Shugaban ya isa yankin Cornwall, amma kafin ya isa yankin sai da ya soma kaiwa sansanin sojin Amurka na Mildenhall da ke Suffolk ziyara, inda ya gabatar da jawabai da zayyana irin ƙalubalen da ke gabansa. Ya yi alkawarin ɗaukar tsatsauran mataki tare da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a yayin tattaunawar makon gobe a Switzerland. Daga fagen wasanni kuma, Novak Djokovic ya yi nasarar doke takwaransa na Italiya Matteo Berrettini a wasansa na gab da na kusa da na ƙarshe a ƙarƙashin gasar French Open, wasan da ya gudana a gaban 'yan kallo 5,000 a birnin Paris. Ko da yake dokar hana yawon dare da ke farawa daga ƙarfe 11 na dare ta tilastawa 'yan kallo ficewa daga fili gabanin karkare wasan. Nasarar da Djokovic ɗan ƙasar Serbia ya samu da ƙwallaye 6-3 da 6-2 da 6-7 sannan 7-5 sun ba shi damar tsallakawa wasan gab da na ƙarshe, inda zai kara da Rafael Nadal, haɗuwar da za ta zama irinta ta 58 da zakarin na tennis suka yi a tarihi. Gabanin karkare wasan dai wanda ya ja lokaci, 'yan kallo sun riƙa sowar buƙatar tsayar da shi saboda dokar hana yawon dare. Haɗuwar Djokovic da Nadal za ta sabunta dabin da ke tsakaninsu tsawon shekaru, daidai lokacin da ɗan wasan na Serbia mai shekaru 34 ke ƙoƙarin karya yawan ko kuma ƙara yawan kambunsa a Roland Garros zuwa 14. Djokovic dai ya ɗara takwarorinsa Nadal da Federer bayan lashe Grand Slam karo na 18 a yayin gasar Australian Open a watan Fabrairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta fara tattaunawa da tsohon kociyan AS Roma Paulo Fonseca a wani yunƙuri na ƙulla kwantiragi da shi da nufin jan ragamar ƙungiyar bayan korar Jose Mourinho a kakar da ta gabata. Tattaunawa da Fonseca ta biyo bayan taɓarɓarewar makamanciyarta da Antonio Conte, wanda a farko Tottenham ta so ƙulla kwantiragin da shi, amma kuma ɓangarorin biyu suka gaza cimma jituwa akan ɗaukar horarwar. A ɓangare guda, Fonseca ya rasa aikinsa da Roma ne duk da bajintar da ya nuna a wannan kaka, amma kuma ƙungiyar ta gaza kai labari tare da karkare gasar Serie A a matsayi na bakwai, a yayin da Manchester United ta yi waje da ita a gasar Europa. A cikin watan Afrilu ne Tottenham ta raba gari da Jose Mourinho bayan jerin rashin nasarori a wasanninsu na Premier da na Europa. Sai dai duk da korar tasa da Tottenham ta yi ci gaba da fuskantar matsaloli, Tottenham ta ci gaba da fuskantar matsaloli a yayin da ta rasa wasan ƙarshe na gasar ta Europa. Ƙungiyar ta Tottenham, wacce ta kammala Premier bana a matsayi na bakwai akan tebur, kai tsaye ta rasa gurbi a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a yayin da take buƙatar sabon mai horaswa domin murmurowa a kaka mai zuwa. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.